Da Allah Maɗaukakin Sarki wato kai mana bayani akan ainihin wato abin da aka nunawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato shi lura da wato mutane, amma mutane waɗanda aka hankali su gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ka saukar da ruwa daga sama, ya saukar da su su zauna a cikin ƙasa, wato su shiga cikin ƙasa, su bi wasu hanyoyi su koma cikin ƙasa, ko da ba a ɗauke sama ɗin ana iya jayar ƙasa ɗin a yi amfani da su su amfani da jama'a. Duka dai ba ƙoƙarin kowa na ba, aikin Allah ne. Yana Allah ta bayan cewa alam tara, wato ba sani ba, ai ka sani ya Rasulullahi, annan la haqiqa Allah anzala min as-sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, wasu kuma su ce daga giragizai, ko da daga giragizan din ne, daga dai sama ne, domin ruwan da aka yi na shekara duka waɗanda aka amfani da su, wato ana saukar da su. Akwai korama tana can sama ta bakwai, sama ta biyar, akwai korama na can. Duk ruwan da aka yi ga shekara daga can ne suka fitowa. In an iya giragizai su iya kansu, abin da aka sa kamar matsayin rariya ne, masu tashi ruwan da kada su zo gaba da inda suna zowa ba don an sa giragizai ba, da ba amfani da su yi ba, ɓanna za su yi, da ba amfani da su yi ba, da ɓanna za su yi, da don lalata komi da su yi su hana komai. To shi yasa aka sa wannan matsalar don zan masu tashi su sauka daidai amfanin mutane. Ita wata na Allah ya shigar da ruwan nan ya namiya, wato shina buga a cikin wurare, wato kamar marmari a da kada Allah ya shigar da ruwan nan an kira tulamai, wato wurare wurin suka bulbula su ruwan fil ardi, a cikin ƙasa. Sun mai kullum bihi zar'a, sannan Allah ya fitar da zar'a, shuka bihi da shi, shukan ma da ake yi Allah ya fitar da shi. Muqaddalifan alwanu, wanda suke suna mai sabanin alwanu, launi launinsa daban-daban, wani kaga launinsa ya ɗaya haƙi, wani kaga ya jaja, wani shi baɗi, wani shi zan ƙarami, wato duk dai aikin Allah na. Sun mai hindu, sannan shi bushe, ya yi masu, sannan shi bushe, bayan ya jira ya girma ya jira, sai aka ga ya canza, ya canza, ya masu shi bushe. Wata rana sai kana ganin sa ba da kudurati, bayan wato kore kore nan na ɗanyen haƙi masalan ga misali, kana gani ne ya koma musfarrar, wato ja ja da amma sai ya koma ja, ya zo mai fita ja. Su mai ja rahu, sannan Allah ya sanya kuma daman idan wato dundugagge rutatan, idan dundugagge, idan ya koma ya kakkace ya dunduge. Allah ya ce inna fi zalika la zikra, inna haqiqa la zikra, wato wa'azi, tazkira, wato wa'azi, tunatarwa. Fi zalika ya tabbata cikin wancan ranka ba ga kowa ba, amma ba Allah ya ce lidulil albab, kama ku da kula Allah ka sa musu ya tazakkaru da tunani bihi, wato da shi, lidalalatihi, don gwadin sa alama hadaniyatin Allah ta'ala, da kadaita Allah madaukakin sarki, wa kudratihi, da iko Allah. Abu man shara Allah sarrafa lil Islam.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله،
Wa huwa shi ala nurin, shina akan haske, min rabbihi, daga ubangijinsa. Wato kamar tubi'a, shina kamar wanda aka kulle ala qalbihi, zuciyarsa. Wato dalla ala hada, ya gwadi ga wannan. Allah ya ce ko fawailun, wato tsananin azaba, kalmar azabi, kalmar azaba ta tabbata lil qasiyati qulubuhum, ga waɗannan da suka zukatan su suka bushe, irin su Abu Jahal, sun zikirin lahi, daga barin karɓar wato Alƙur'ani, zikirin Allah, ai an kabo da Qur'ani, daga barin karɓar Alƙur'ani. Allah ya ce ulaika, ma wannan sharanka, fi dalalin mubin, suna cikin bata wato bayyananna, bayyananne. Misali, ayoyin da Allah ya gwada ma Abu Jahal masu yawa tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato don dai shi shiryu, shi shiga musulunci, Allah na ta gwada mai, amma duk ƙarshen ta bai shiga ba. Ya yi jaye da Annabi, ya yi jaye da Annabi, ya gayyato mai baki na ko'ina don a zo a ragaza shi. Allah ya ba Annabi nasara. Ya koma gida, bakin ciki ya ɗauke shi, bakin cikin da ya ɗauke shi, ya tunanin mi zai wa Annabi. Ya ce to abin da ya kamata, bari shi halaka Annabi shi huta. Yana ganin dai in dai ba Annabi ya gama da shi ba, to nasara ta ba ta tabbata. Bari shi gama da kaka zai, sai ya gina rijiya. Ya gina rijiya, wato sai ya kawo abubuwa ya aza bisa ga rijiyar nan, wanda suke aka ganin a ba rijiya, amma da an taka sai a waɗa. Sai kuma ƙetare rijiya kwanta, sai ce a ta ce mu Muhammad bai da lahiya, bai da lahiya. Aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Jahl ce ya faɗi bai da lahiya. Dama ya san al'adar Annabi ce, wato Allah ya yalwata kirjinsa ga musulunci. Wa huwa ala nurin min rabbihi. Bai jin an ce ga wancan cikin matsala, bai ta gani ba, bai ta yadda muke shi ba. Saboda haka sai manzo Allah ya taso, an ce mai ba lahiya, ya taso, bai damu da jaye da aka kame su ba, bai damu da kiyayya, shi dai an ce bai da lahiya, shi kuma yana so ya shiru. Shi da ya taso don shi dube shi, yana taso shi dube shi, ya taso ma bakin gidansa, ya kawo wa gida, shi taka kawa ne, sai Jibrilu ya sauko ce mai, Allah ya ce in gaya maka, rijiya ga rijiya ta gina don ka fada. Sai manzo Allah ya jiyo. Jiyo gar manzo Allah ya yi, ashe shi dan dunkule wannan da ya gefe idanu ne shi na kallon manzo Allah. Shi fada rijiya, da ya fada ya ce yara ne a ta zuba itace zuwa da ƙasa a ruwa. Sai ɗaya manzo Allah ɗaya juya, juya da manzo Allah ya sai ya zaburo. Ya mance da rijiyar, sai ka kawo ne fada. Da ya fada cikin rijiyar, sai ya ƙaranci jama'a su yi tsaye. Jama'a ce suka taso, shi ga annabi aka yi. Suka miƙa hannuwa suka kasa cin mai. Ganyen bakin da aka ne su aka kulla aka sa, aka kasa cin mai. Duk sanda aka samu wani yamma aka sa, sai ta kasa zuciya ta ƙara ya aka kasa cin mai. Sai ya ce musu ƙara, sai ce musu kai, wanga aiki sihirin Muhammadu na, ai ba shi kuka kuma kowa bai yi. Sai da malaka ya ce, ku tafi kiro shi. Sai da malaka sai aka sheka aka zo aka ce ma manzo Allah, ya Rasulullahi, ga Abu Jahl ya ce shi na ganin ga ya ba da ya ce ne. Sai manzo Allah kuma ya taho. Amma sharan lahu sadahu lil islami wa ma la nur kuma ya dawo taimako. Ya dawo, ko da ya zo sai iske ya fada rijiya. Ya ce, Muhammadu, ka cece ni. Ya ce, to zan cece ka, amma da sharaɗin kana imani da la ilaha illallah, ni manzo Allah ne. Ce zan yi, zan yi, zan yi, fishe ni dai. Sai manzo Allah bai sa ya bai ba, bai sa ya ce ba, bai shiga ba. Suna tsaye nan haka ɗaya duka gani sai ya mika hannu ɗaya. Dama jiya na mana bayani, wato idan ka san na Allah, Allah ya san naka, Allah zai san shi a hannunka, shi ya kawo ka, shi ya idanu, shi ya Hannu ya tafi wadda ƙasa ya giya da ƙasar na'ura ta tai sai ta ga hannu na sai ta kama hannun wato Abu Jahil, sai ya jawo shi da hannu ne na rama, sai ya fi sai ce to sharadi ya ce amma Muhammadu sai ka ɓaci, sai ka ɓaci. Amma shara Muhammadu Islam sallallahu kaga wannan mutum ba shirye shi ba. Duk aya wanda aka yi ta shari'a ya gani ta bayyane, amma da yake Allah bai shirye shi ba, wato Allah ya kulle zuciyar nan, ba ta ganin gaskiya, saboda haka bai imani ba Allah. Saboda haka sai Allah ya ce maka to wailu, tsananin azaba ya tabbata, kalmar azabin lil qasiyati qulubuhum, ga irin su Abu Jahl waɗanda zuciyoyin sun bushe, duk abin da aka yi musu ba su karɓar musulunci, ba su karɓar imani. To waɗanda mutane Allah ya ce to sun daɗe ulaika fi dalalin mubin, waɗanda suna cikin ɓata bayyananna. Allah shi ya yi. Saboda kuna roƙon Allah ya cika zuciyarku da hasken imani. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika nuru alqalba in shara'a wa fasaha. Wa qila fa ma alamatu zalika ya Rasulullah? Qala al-inabatu ila dar al-qulubi wa tadafi anar al-qulub wa ta'ahul lil-maut qabla al-qulub aw kama qala ibn Umar zalika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato idan Allah ya kaddaci hasken imani ya shiga zuciya, sai Allah ya buɗe zuciya, sai ya yalwata ta, ya yalwata ta. Dama ganin zuciya shi ne gani, ba gani idanu ba. Idan zuciya ta makace, wato ina gani idanu ba zai fa'ida ba. Ganin zuciya shi ne gani. Idan zuciya ta makace, ganin ido ba zai fa'ida ba. Wannan karatun da ake yi, ana kallo ana karantawa, duk wanda ya karanta in zuciya sai ta gani shi ke. Amma saboda zuciya ba ta gani ba, sai a ta karantawa ba a gane ba. To idan zuciya ta yi haske, ta samu hasken imani, Allah ba zuwa ce sai Allah ya buɗa ta, sai ta buɗu da buɗu da zan tana karɓar wato tajalli na Ubangiji, tana karɓar tajalli na Ubangiji a cikin ta. Dama kusa Allah ya ce ma wasani sama'u samai wala ardi walakin wasani qalbu abdiyal mu'min. Sama ta ta kasa ɗauka ta, ƙasa ta ƙasa ƙasa da ta sun kasa ɗauka ta, amma zuciyar bawa na mu'mini ta ɗauke ni. Yaya zuciya kai ta ɗauki Allah in bata in imani bai cika ta ba, haske ya cika ta? Ai sai in haske ya cika ta sannan za ta ɗauka Ubangiji, za ta ɗauka Ubangiji. Wa fasa sai zuciyar ta buɗe. Wakila aka ce mai an sahabban ka ce ya Rasulullahi, wa ma alamatu zalik, me aka wannan? Ana manzo Allah ya ce al-inabatu ila dar qulub. In ka ga mutum ya miƙa wuya, ya koma duk ayyuka ne domin neman samun lahira ne. Duk ayyuka ne da suke yi, shi na yi don neman ƙaunar samun gida na madawwami, ba na duniya ba. Gidan duniya ko da an bashi, ya saka bayan masa, bayan hannu sai riƙe ta. Dama ta duniya da dama banza ce, Allah na ba kowa. To ko da Allah ya bashi duniya, in ka dibi ayyuka ne ba na duniya ba, ayyuka ne na gidan da aka dawama ne. Yana sarrafa duniyar, yana mai shi zuwa ta. Dama manzara ce a duniya su kula akira, duniya kasuwar lahira ce, wacce nan na kowa da nan na. Saboda haka sai shi da duk ayyuka ne ke nima zuwa Allah, wato komawa ga duka ayyuka ne zuwa ga gidan da ba shi ne lahira. Wata jahi da nisanta an gane ruhuri ga gidan ruɗe shi da duniya. Duk abin da ya zan kasa shi zan dan duniya, sai ya nisance shi. Zama dan duniya shi ne duk abin da ya zan ya saba ma Allah, duk abin da ya saba ma Allah, to in ka fuskance shi kana so ka zama duniya. Shi aka yi nan. Wata huwa da tattali lil maut ga mutuwa qala Ya cika zuciyarsa, zuciyarsa sai ya ayi Allah ya bar. To irin wannan zuciya ita ce ka ɗauka Ubangiji, ita ce ka ɗauka tajalli, wato da wani da zati. Saboda haka Allah ka yarda zuciyarku. Allah nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah madaukakin sarki ayi wani ƙare muna bayani don a ja hankalinmu mu koma ma Alƙur'ani. Allah ya ce Allahu, mai wannan sunan shine Allah, nazala ahsanul hadisi, ya saukar da ahsanul hadisi, bai kyawun zance, wato sahabban manzon Allah. Dalilin saukar ga aya shine su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce manzon Allah yanzu kan wato suna so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su zo musu da wani, ba su labarin wani zance, su kawo musu wani labari, wani zance mai kyau, mai daɗin magana, mai daɗi, mai ƙayatarwa, mai jawo hankali. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi yana kallon su, sai ga aya aka ce musu ayan ba ku wannan, don Allah da zala asar hadis, Allah ya saukar da mai kyawun zance. In kana son zance, ko ma Alqur'ani magana ce za ka yi magana da Allah, kuma in ka riƙa shi hannu, wato sashe na hannun Allah, sashe na hannunka. Ji Alqur'ani, Allah ce kitabar shi a san hadisi da nan kitaban wani ne babban littafi, badalun min ahsana, shi kitaban nan badali ne daga ahsana, ai qur'anan, wato alqur'ani mutashabihan, mai kama da juna, ai yushbihu ba'dahu ba'dan, sashen tana kama da sashe in nan daga tsari wa gairi da wani tsari da hukunce hukunce. Za ka ga alqur'ani wani wuri ya karanta sai ka ce wanda ya karanta da zuwa ya yi kama da juna, ya yi kama da juna. Don haka cikin littafi akwai mutashabi, akwai muhkam, akwai mutashabi, akwai muhkam. Wannan mutashabi mai kama da juna ma'anarsa duk alqur'ani mutashabi na. Muhkam ma'anarsa wai duk alqur'ani muhkam na. Amma wurin karantawa, wato shi mutashabi, shi wannan wanda za a karantawa ba a buƙatar bayani, da faɗi ka gane. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yana buƙatar bayani? Babu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akwai buƙatar bayani? Babu. Mutashabi, kaga nan kullu mutashabi. Akwai muhkam, wato muhkam wanda suke shiko da karantawa, da karantawa shiko za ka ji bayani ya fita. Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin alim, shine alqur'ani, wato wanda shi an kyautata ayoyinsa, dan an karanta, wato mutanen kirki suna jin in an karanta shi, duk sanda aka karanta shi kamar sanda shi ka sauka. Sai ka ji ana karanta shi suna rangazawa, suna makarkata. Wani lokaci haka ga wani aka kai ga wani wuri sai ka ga yana sauka musu, wani wuri an kai sai ka ga sun yi murmushi. Alqur'ani ke da muhkam, wato Masaniya, shi alqur'anin nan abin biyantawa. Sunniya fihi alwa'du, abin biyantawa wato alwa'du, wato alƙawarinsa. Sunniya fihi alwa'du, wanda suke an biyanta alwa'du alƙawarin fi gare shi, wal wa'idu da narko, wa gairi ma da wanda su a cikin alqur'ani. Wal alqur'ani da suke taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, juludu fatun alladhina yakhshawna rabbahum, waɗannan da tsoron ubangijinsu, ya kawo da rabu da tsoron ubangijinsu, taqsha'irru tana makarkata minhu saboda karanta alqur'ani, tana makarkata inda zikiri wa'idihi, ko ambaton wa'idihi narkonsa, da kaji an ambaci azaba masu azaba, mummuna aiki masu aiki da sakamakon su, sai ka ga bawa Allah duka yana makarkata, yana jin tsoro, dan ya sa akwai aiki baya. Alqur'ani kenan. Summa talinu juludu, sannan kuma in an karanta shi, wato muhkamu, in an karanta shi sai ka ga juludu hatunsu talinu tana taushi, tana natsuwa. Wa qulubuhum, haka nan zukatansu suna natsuwa ila zikirin lahi, zuwa ga ambaton Allah, ai inda zikiri ko ambaton wa'idihi, wa'adihi, alƙawarin Allah kuma da rabbinsa. Zalikal kitabu, wancan na kalita shine alqur'ani, ahsanal hadisi mutashabihan taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum hudan lahi, shiriya ce ta Allah, yahdi bihi man yasha'u, Allah na shiryar da wanda ya ga dama da shi. Wa man yudlil, duk wanda ya bace, wa man yudlil Allah, duk wanda Allah ya basuwa, wa ma lahu min hadi, wani mai shirye suwa duka ba ma bai zama mana gare shi. Allah ka shirye da mu. Allah ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su'al azab.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Allah madaukakin sarki ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su'al azab, yanzu afaman yattaqi, shi wanda ya kasance wato shina kakkare wato bi wajhihi su'al azab, mummunan azaba, bi wajhihi da fuskarsa, yawmal qiyamati, ranar kiyama, wato yalqa shina gamuwa da su'al azab, mummunan azaba, yattaqi da nan yalqa kenan, amma yattaqi shina kiyaye ko yalqa shina haɗuwa da su'al azab, mummunan azaba, bi wajhihi da fuskarsa. In an ce yalqa bi wajhihi, to da dukkan jikinsa, dukkan jikinsa, ko yattaqi shina kare wato su'al azab, mummunan azaba, bi wajhihi da fuskarsa. Kun san dama ita huska wata abu ta mai girma, kinayatu, idan aka sa kahiri cikin wuta, idan aka ɗaɗɗaure shi, aka sa mai kukumi, aka jefa shi, an mai da hannuwa ne baya, to ko shi aka ɗin abin suka dinga yi, aka dinga yi, wai shi na kakkare wanka, shi na kakkare wanka, saboda wai, saboda tsananin azaba, saboda wuska tana ne. To nan da an ce yattaqi bi wajhihi su'al azab, ko kuma yalqa su'al azabi bi wajhihi, kina haɗuwa da mummunan azaba da fuskarsa, bi wajhihi to nan da dukkan jikinsa gaba ɗayansa kina haɗuwa da mummunan azaba. Wannan ke yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ai a to ashadda umai tsananin azaba Allah ke da an yi ruka wanda a jefa shi fin nari a cikin wuta, magaluran da ya dahu, hannuwansa suna abin kukutarsuwa, ana kama hannuwansa a ɗaure su baya, a ja su a kai can ila unuqihi, zuwa ga wuyansa sai a ɗaure. Shin wannan mutum Allah ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su'al azabi yawmal qiyamati, kaga nan wato yana buƙatar jawabi. Jawabin sa Allah ya ce shin kaman amina minhu, shina daidai ga wanda ya amince wato minhu gare shi, bi dukhulil janna, da shiga aljanna, suna daidai? Ba su daidai. Shi ya amsa wa qila lil zalimina, wato sai a ce lil zalimina, ga zalumai waɗanne na ai kufaru Makkata, wato kufari Makkata, kafiran Makka, za a ce musu zuku, ku ɗanɗani Ma kuntum takasibu, abin da kuka kasance kuna tsoro sa, ai kana nan dan za a wuce gaban sa. Allah ke kazzaba alladhina min qablihim.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
A wannan ayat kuna jin ana cewa kafiran Makka, kafiran Makka. Wannan ba ta tsaya kafiran Makka ba, ta gane ga duk wanda ya aiki irin aikin kafiran Makka. Duk wanda ya zan ya ɗauki halaye irin halayensu, to shi ne ba zai zama tare da su a cikin wannan mummuna azaba. Allah ya kiyaye. Kazzaba alladhina min qablihim. Aka ce ma annabi, Allah ya ce annabi Muhammadu kai haƙuri. Abin da aka yi ma an yi ma waɗanda aka gabanin ka manzanni sun yi haƙuri. Domin kazzaba alladhina min qablihim, ai waɗannan da aka gabanin su, wato kazzaba sun kare ta rusulan manzannin su bi itiyanin azabi, a cikin tahowar azaba, sun ce azabar ta taho yanzu, sun yi ta wannan cika baki, kuma wasu in ta taho su kasa haƙuri, wasu in ta taho suka ga alamar ta wata su koma su faɗi su yi ta raki. To kai ma ka yi haƙuri. Waɗannan mutane fa atahum azab, azaba ya zo musu min haythu la yash'uruna, ta jihar da ba su, wato ba su ko tunani, min jihar da yake la ta tadru bali, ba ta kokarin sa ga zuciyarsu. Fa zaqahum Allahu al-khizya.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce azaba ta zo musu ta inda ba su zato. Fa zaqahum Allahu al-khizya. Allah madaukakin sarki sai ya dandana musu da al-khizya, wato kaskanci, abin da kaskanci, wani kuwa da kaskanci min al-masjid shine masjid, wasu aka mai da su gire bayan kwana uku aka halaka su. Wal qatli, wasu kuma aka kashe su. Wa gairihi, da wani wannan, ayi musu azaba kala kala. Wasu an jarabe su da mai, wasu an jarabe su da ainihin ruwa, wasu kuma an sako musu azaba daga sama, an yi musu ruwan wuta daga sama, daga gida-gidai. Ko waɗanne ne gwagwaron dai sabawarsu da annabawarsu, gwagwaron da azaba da aka yi musu. Fil hayatid dunya, nan cikin gaggarta, a cikin rayuwar duniya, nan duniya ga abin da ya gudana. To Allah ya ce wala azabul lahira, wallahi azabar lahira akbar, ita mahi girma. Law kanu ya'lamuna, da su masu karyata na ayyukan kazzabuna, da masu karyata ta wato sun kasance ya'lamuna, sun san azabar lahira, to ma kazzabu, da masu karyata ba, da sun ce lalle azabar lahira gaskiya ta, kuma mun bari. Allah ya ce amma ina, sun karyata, za su sani. Allah shi ke wala qaddara lin nas.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتفكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah ya ce wala qaddara lin nas fi hadha alqur'ani min kulli masal. Allah ya ce hakika mun sanya, ma'ana mun buga kowane irin misali, ja'alna, mun sanya ya wato lin nas ga mutane bi hadha alqur'ani min kulli masal, daga kowane misali mun sanya musu misali wanda ya kamata su haɗu. Amma ina, la'allahum yatazakkaru, domin su haɗu, in ji Allah, yatazakkaruna, don su haɗu. Allah ya ce Qur'an wato Arabiyya, wato Qur'anin nan hali ne, wato Qur'anin Arabiyya, wato Qur'anin Arabiyya balarabe, hali ne ake yi mai karfafawa, wato ga ainihin, wato ga ainihin sabo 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 sa gaira zai waje, wato Alqur'ani wani zai waje, wato Allah ya ce daraba Allahu masalan.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Har yau da Allah na buga mana misali, annabi ya haƙuri da shi ma wannan Allah ya ce darabar lahu, Allah ya sanyaya wato masalan misali lil mushriki, wato ga mushriki, wato wanda ya ɗauki akwai wasu alloli banda Allah, wal muwahhidi, da wanda ya kadaita Allah, ya ɗauki Allah guda ne. Akwai waɗanda Abu Jahl ya ce musu, ya ce shi Muhammadu wai shi kira ne wai mu zo mu bauta ma Allah guda. Kaji yanzu abin da an gare mu allolin mu daban-daban guda 360 an gare mu, amma duk da haka akwai sauran bukatu da ba su biya ba. Sannan ya zo ce wai a koma bauta ma Ubangiji guda. Ya Ubangiji guda zai biya mu bukatu? Ka ji bawa. To shi da Allah ya ce ashe wahala ɗaya da aka ɗora musu. Allah ya buga misali ya ce wato Allah ya ce darban na masalan, Allah ya buga misali, misalin rajulan, wato misalin nan shine rajulan namiji, badalin min masalan nan, wato rajulan namiji ne wanda suke fi shuraka'u, shina da uwayen gida mutashaki suna, wato waɗanda suke masu jayayya kuma miyagun mutane, wanda suke kowane ɗabi'a ce ba mai kyau ba, kuma kowane ɗan hasada ne, kowane yana jin ciwon wato shiga wani ya saba aiki bai sani ba. Misali, to wannan misali da Allah ya buga muna, wato mutanazibuna, su waɗannan abokan tarayya mushakikuna masu jayayya, mutanazibuna, wato sai a taɓa akhlaqun, ɗabi'o'in su mummuna ne, ba su da ragowa, ba su don samun abin mallaka. Ga su da bawa guda, ga su uku ko su huɗu ko su biyar, su huɗu na ko su biyar, a ce bawa su guda, misalin kuma ka kenan, bawa guda ga shi gare su. Shi na aka buga misali da miyagun mutane, gunkin Iran wanda bai da amfani. To wa rajulan, da namiji shi ko salaman, wanda tsinta khalisan tsinta, shi bawa ne wanda yake khalisan da rajulin, ya taƙaitu ga namiji guda, wanda shi ko namiji guda na, shi ko shi an kuma gida ne, wanda bawa guda mai gida ne mutum guda, wanda bawa guda uwayen gida ne suna da yawa, kamar akalla a ce mutum uku. To in za a sa aiki ga za a yi, kuma kowane mugunya zuciyar ta tashi ba ta da kyau, shina jin ciwon shiga bawa ya ce wurin wani, alhali kuma sun yi tare da gare shi. An lura, wato Allah ya ce madaukakin sarki, shin hal yastawiya ne waɗannan bayan guda biyu suna daidaita masa daga misali? Masalan ɗin nan Kabiru kabiru ne, ai la yastawi al-abdu li jama'atin, bawa wanda na jama'a da yawa ba shi daidaita wal abdu da bawa da wani nan guda. Wa inna al-awwala, haqiqa wannan na farko, idza talaba min kullum min maliki, ko da cikin mallakarsa ya neme shi ya neme da wasu da yi ba fi lokacin wani a cikin wani lokaci guda, ya zai mana ya ce za a yi yara sai zai yi ruwa ni mai ya karimu cikin wane da shin zai wa kuma zai cikin su. Wanda ya ce wane ta ka zo ruwa rijiya, wanda ya ce ta ka mi takin gona, wanda ya ce sai ka ɗauko min kayan kasuwa, kuma gaba ɗaya lokaci guda. To aiki ba za ka dawo to ana ba za ka kai ba. To haka nan bai da wata duk wanda ya ce yana zuwa ga musamman wanda ce yana da Lata da Uzza da Manata, ai ya Shi kai shiga wuta, shi ko masalan misali na da mu'min ga mai kaɗaita Allah. Suna daidai? Saboda haka dawo a bi Allah. Alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah wa da wucin kadai. Bal aktharuhum la ya'lamuna, bal ƙyale su, kamar su za a nuna zuciya Allah. Aktharuhum, mai yawan su, ana nufin ahlu Makka, mutanen Makka, la ya'lamuna, ba su da sanin ma yasiruna ilayhi, abin da suka koma zuwa gare shi, min al'azabi, na azaba. Don haka wa yushrikuna, saboda shi yasa su ko suka ta kafirta. Za su sani, inji Allah. Eh, za su sani. Innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah madaukakin sarki har yau dai shina hankurtar da annabi, suna cewa ku ƙyale shi dai, ai zai mutuwa zai, in ya mutu mun huta, in ya mutu mun huta, in mu ya mutu mun huta. Allah ya ce ma annabi, ƙyale su Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kanka damu, innaka khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, mayyitun, kai mai mutuwa kake. Ai su kansu wayannan mayyitun, su ma masu mutuwa ne. Don haka kai za ka mutu, su ma za su mutu. To mi an kuri? In kana kuri wai in maƙiyin ka ya mutu ka huta, kai ma za ka mutu. To don Allah ina ka kuri yake? Inda dai a ce ba ka mutuwa, amma shi ya mutu, kai ka bi shi, kila ma kana kurin shi mutu, ko mutu ɗaya rana. Don Allah abin buƙatar lafiya. To wai misali ke Allah ce to zaka mutu, ka ƙyale su, za ka mutu, amma su kuwa su kansu wai mutu da za su mutu. Don haka wala shamatata, nan babu shamata bil mauti, da mutuwa. Nazalat, wannan aya ta sauka lamma stabta'u mautahu, sai su ga jinkirin mutuwar manzon Allah, sun mutu bai mutuwa, ku ƙyale shi, ai wani da dawa'in zaman, ai shi zai mutu, in ya mutu duk mun huta. Su suna sa dai, su suna tara-tara a kaje su kasa, su yi jinga a kaje su kasa, ba su ga ƙyale, ai mutuwa zai, ai da ya mutu a huta. Allah ya ce to su ma za su mutu. Sannan to babu shamata, su ma za su mutu. Summa innakum, sannan kuwa ayyuhan nasu, ya ku mutane, wato fi ma bainakum, abin da tsakaninku da junanku, min al-mazalimi, wato na zalunci zalunci, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, taktasimuna inda rabbikum, za ku yi jayayya wurin ubangijinku. Ran nan akwai mukasama ƙwarai, akwai mukasama fa. Saboda haka komi ka ɓoye wanda ba haƙƙin ka ba, ranar alkiyama bai yi rashin kiran. Kana ganin bai sani ba, to ranar alkiyama zai sani. Shi na nan an rubuta ranar alkiyama, wani dan wani jikan wani ya cuci wani da kaza, wani ya cuci wani da kaza, wani ya ɓaci kazan wani, wani ya kashe wani, wani ya wa wani kaza. Duk ran nan ranar alkiyama, yawma tubla sara'ir, ranar da asiri ke aka tona asiri, tubla sara'ir ke. To shi na manzo Allah ya ce ran nan za a yi ta jayayya. Amma manzo Allah cikin wani hadisi yana ce wa sahabbai, atadaruna manil muflis, manil muflis, ko kun san wanda aka ce muflisi? Sahabbai su kanu suka ce al-muflisu fina man la dirhama wala mata'a lahu. Abinda aka ce muflisi, muflisi ga ku wanda bai da kuɗi, bai da tarkace, bai da kuɗi, bai da kadara, shine muflisi gare ku. Manzo Allah ya ce, qala, manzo Allah ce, la, innal muflisa man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin, wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha wa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, wa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khataayahum wa turihat alayhi thumma turiha fin nar. Aw kama qala fi wani ذلك. Manzo Allah ya ce, ko kun san wanda aka ce muflisi? Da kuka ce, suka ce mun sani. Ya ce musu, wa aka ce muflisi? Ya ce wanda, suka ce wanda bai da komi, Ya yi sallah kyaukyawa, ya yi azumi kyaukyawa, ya yi hajji kyaukyawa, ya fitar da zakka kyaukyawa, duk ladan suna tara tara. Amma ba ya bugi wanga, ya ɓaci wanga, ya wa wanga ƙazafi, ya ci dukiyar wanga, ya zubar da jinin wanga. Ranar alkiyama ga su kowa ya taru, ga abin rubuce, babu shakka. Sai Allah ranar alkiyama, hukuncin da aka yi ranar alkiyama ba a son kuɗi, ba a son kaddara, abin da aka so aiki mai kyau, abin da za a amfani da su da aiki mai kyau da mummunan aiki. Manzo Allah ya ce a ɗibi kyawun aikin da ake tara na sallah wanda za a aunawa cirja gaske ne, sai a kwashe a biya wanga haƙƙi ne, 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 ba karkare ba sai duk lada ce ta ƙare. Su ko waɗanda suna da abin da ya musu nauyi, har da suna suka zo a biya su, sai a dinga ɗauko zunubin su, a ɗaya zunubin wanga daidai taɓa haƙƙi ne da yi sai a azaba, a ɗaya na wanga daidai taɓa haƙƙi ne a azaba, a ɗaya na wanga daidai taɓa haƙƙi ne a azaba, sai a waye gari ko da aka awo bai da haƙƙi mai kyau ko guda, sai a auna bai da haƙƙi mai kyau, sai a jefa shi ta ji manzon Allah. To hada huwa al-muflis. Allah shi kiyaye mu. Allah shi kiyaye mu. Yawmal qiyamati inda ku taktasibu, ranar kiyama kuna da jayayya wa juna gaban Ubangiji, shi ko Allah adilin sarki na. Rannan kowa bai tsaya da ake wani mai yayi ba. Kowa taɓa haƙƙin wani rannan sai Allah ya ɗeba maki. Allah ya kiyaye. Wa ma azlamu.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين.
Allah madaukakin sarki ya ce, wato, wa ma azlamu, ai la ahada, babu mutum ɗaya azlamu mahi zalunci mimman kazzaba ala Allah, ga wanda ya liƙa ƙarya ga Allah. Wace irin liƙa ƙarya? Min mati shariki, da liƙa abokin tarayya ga Allah, ce wani wato abokin tarayya Allah da, ko shi ce wani ɗan Allah ne. Wannan babu ƙarya wanda ta yi wannan. Walwala da liƙa ɗa ilaihi ga Allah. Sannan wa kazzaba bis sidqi, kuma ya ƙaryata bis sidqi Alqur'ani, a sidqin Alqur'ani, ya ƙaryata abin da Alqur'ani ya zo da shi. Domin Alqur'ani ya ce, "Qul huwallahu ahad," shaidai da su Allah shine makaɗaici, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ce, a'a, Allah na da ɗa. Allah yana da ɗa. Don Allah bai ƙaryata Alqur'ani ba. In ja'ahu, sanda Alqur'ani ya zo mai, Allah ya ce, alaysa fi jahannama mathwal kafirin, mathwan mazauni, wato alaysa bai zama fi jahannama, cikin wutar jahannama ba, ma'awa matara lil kafirin, da kafirai? Bala, shi ya Allah ya zama makoman kafirai ita ce wuta, Allah suke yi. Wallazi ja'a bis-sidq sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya ƙaryata wanda ya zo da gaskiya, huwa nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wasaddaqa bihi, wato wannan shi da wannan ya aka zo sai da gaskiya da annabi, huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, wasaddaqa bihi, wato ya gaskata shi ko bihi, wato da gaskiya. Humul mu'minuna, su ne mu'minai. Wallazi nan bi ma'ana alladhina. Wani kauli ya ce a'a, wasaddaqa Yana Makka, wata rana shi na cikin bayani, ya je ɗa'iwa ya dawo, an samu baƙin ciki, ya dawo, ya dawo gida, ya zo ya kwanta shi na ɗakin kuma halin cikin dare, sai wato Allah ya turo mai mala'ika Jibrilu da buraka cewa Allah ya ce ya zo, yana so ya gana cikin dare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shirya cikin wannan halin, ya fito, ya hau burakan nan da aka kawo mishi. Wannan burakan ta miƙa da shi sai Baitul Maqdis, ya ɗaure ta inda annaba aka ɗaure dabbobin su. Ya shiga Baitul Maqdis, ya yi nafilfili. Bayan ya ƙare ya fito. Wani ƙauli ya hau taguwar, wani ƙauli ko a aka kawo mai wani tsari mai matakala tara, wani ƙauli kuma an kawo tsari mai matakala tara, amma kuma ya hau taguwar. Jibril ya shiga gaba, taguwar in ta miƙa kawunta, wato sai ga matakala ta farko, ta sama ta farko. Da ta miƙa kawunta sai ga matakala ta farko, ta miƙa na biyu sai ga ta biyu, ta miƙa ta uku sai ga ta uku, ta miƙa ta uku sai ga ta biyar, sai ga ta shidda, sai ga ta bakwai, wato miƙawa bakwai ne. Jibrilu abin da aka remi muke 600, tun da Allah ya halitta biyu daga aiki, amma da duk sai da suka huta, amma duk sanda ya wayoyo ganin shi ga aka wani su taɓa ita ke ne. Manzo Allah ya je ya gana da Allah a cikin wannan dare, ya je sama ta bakwai, ya je Sidratul Muntaha. Jibril ya tsaya nan, aka haɗa shi da Raurahu, Raurahu ya wuce da shi. Daga nan suka yi al'arshi, daga al'arshi aka wuce kursi, da kursi aka wuce aka ce mahallu sarfi kalam, duk hijabobi na masu cewa Allah na zama. To wai waje ina na cikin zama, eh, waje ina na ciki don ko bakin al'arshi, wato al'arshi ɗin nan bakinta zuwa inda manzo Allah ya gana da Allah akwai hijabi 70,000, kuma kowane hijabi tsakani ne da wani da ya shekara 500 nan. To kakana za a yi wa ina na ake zaune, ina na aka ce Allah na zaune da kawo wuta? Akwai haɗari ba a kiyaye wallahi, a sa abin da aka danganta wa Allah. Allah ba irin mutum ba ne. Allah ya je, manzo Allah ya je ya gana da Allah, ya gana da Allah, Allah ya bashi salloli guda 50. Tafiyar da ya yi ya wuce bayan Allah, ya wuce annabi Adam a sama ta farko, sama ta biyu ya wuce annabi Isa da annabi Harun da annabi Hayya, sama ta uku ya wuce annabi wa, sama ta huɗu ya wuce annabi Idrisu, sama ta biyar ya wuce annabi Harun, sama ta shida ya wuce annabi Yusuf, sama ta bakwai ya wuce annabi Ibrahim. Duk waɗannan samai da ya ta wucewa, ko ina ya wuce annabawa, ya gaisa da su ya wuce. Sama ta shida ya wuce annabi Isa, annabi Musa. To lokacin da ya dawo ya karɓi sallah 50 ɗin nan, to nan ne fa suka samu taimakon Allah. Allah ya tashi da annabi Musa alaihi salam. Da ya dawo nan ya ce baba na annabi Ibrahim na sama ta bakwai, ya zo ya yi kwance kamar da wannan, ya zauna ya dangane lokaci da zuwa ita yana azarta ya zauna nan yana zaune, sai manzo Allah ya ce, Muhammadu, ka zo ka dawo? Ce na zo na dawo. Ya ce to Allah ka ce ina gaida al'ummarka, ka ce na ce ina gaida al'ummarka, kuma ka ce aljanna na can ta yi kawa, ta yi ado, tana jira ka. Ka faɗa musu kuma abin da ake kira su ha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, su ta yi tana jira su. Manzo Allah ya ce to sai wuce yadda wasu mutum sai annabi Musa tare. Dama annabi Musa ya nemi shiga Allah bai gani ba, dama yana ya so shiga Allah.
Sai bai samu gani ba. Rabbi arini anzur ilayka. Qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Bai samu gani ba. To sai nan gashi ya ga wanda ya je gani ya dawo. Ba magana ta samu ba, shi buƙata ta biya. To shi na manzo Allah ya tawo wurinsa ya ce mai Muhammadu ka dawo? Ce na dawo. Ya ce na zo na gana da Ubangiji na, na dawo. Ya ce to me ya faru? Ce ya bani abubuwa. Cikin abin da ya bani, ya bani sallah 50. Ce sallah 50? Ya ce to al'umma ka ba ta yawa. Ko ma ka nemi a daga. Ko ma. Sai ya koma. Aka rage mai wato sallah nawa? Aka rage mai sallah 10 ko 5. Ya dawo ce kuma aka rage mai. Ya dawo aka ce kuma sai da ya maya nawa? Sai da ya maya kusan 10. Aka ce to an rage mai biyar, an bar mai biyar. Waɗannan biyar, wal hasan da aka tashi da misali, waɗannan biyar an ba shi ladan sallah 50. Idan al'umma ce zo riƙa sai dawo, annabi ya ce ko yanzu da al'umma ka ba ta yawa, abin da aka ba da ranka a biyu da zai biyu da barci aka ba da al'umma, amma al'umma ta kasa. Balle kai da aka ba sallah ɗaya kai. Ya ce yanzu kai na jin kunya. Ya ce na jin kunya, na ta yi Ubangiji na rage, na ta ya rage, na ta yi yanzu kai na jin kunya. Ya ce to kana jin kunya shi ke. Amma dai al'umma ka ba ta yawa, a ce to na yadda Allah ya kama mu. Kuma ya kama mu. To shi na wucewa, malam ya ce sai Annabi Musa ya waje da kuka. Kukan daɗi ko? Saboda shi ya nemi gani ba, bai gani ba, an je an gani, ya ga wanda ya gani. To ko ba, ko wani ka gani, ko wani bawan Allah ka gani, wani ya gane ka ai ya tsira. Don akwai sirrin ruya. Wanda aka ba sirrin ruya, wanda duk ya gane, wanda duk ya ga wanda aka ba sirrin ruya, kai in ka gane, Allah ya gafarta mai. Wani in ya gane ka, Allah ya gafarta mai. Wani ya gane ka, Allah ya gafarta. Har hawa muku. To bale wanda ya ce ga Allah, ya nemi shi gani ba, bai gani ba, wani ya ce ya gani ya dawo, ba sai shi ta bai kira gani ne ba, da duk ya koma ya dawo shi gani. To shi na sai ya waje da kuka, sai Jibril ya ce, me ya faru? Ya ce, wai wanga shi aka ce wai malaman zamani ne, wai kamar annabawan bani Isra'ila ba ko ni ba. Sai Jibril ya ce, me kake zuwa nan? Ya ce, ni na so in gani a ce malamai kamar annabawa. Sai ce, ya Muhammad, ka ji abin da ya ce, ni ka ce? Ya ce, abin da ya ce, duk da ya ce yana son gani, a neman mai shi gani. Sai Allah ya, Jibril ya ce, mai Allah, Allah ya ce, ai duk abin da aka zo an bani. Shi tabbata duk wanda ya zo cikin zamani mallan. Sai ya nuna yana so ɗan tasowa mai ɗaya daga cikin malaman zamani ne. Hada fi sirrika ya raba, fi sirrika ya raba, tsakanin maganar ga da haihuwar malamin ga shekara 900 da wani abu. Haihuwar zuwa ce ma duniya, tsakanin zuwa ce duniya da maganar ga kusan shekara 900. Sai aka tasowa mai surar Imamul Ghazali, Abu Hamid Ghazali, ko ka kasa hanya. Za ka tasowa mai shi, za ka tasowa mai sai shi ya zo gaban, ya ce, to ga ɗaya daga cikin malaman zamani na. Ya ce, shi na wanga? Ya ce, shi na wanga. Ya ce, kai ina maka tambaya. Ya ce, ni ya tambaya ka. Ya ce, abin da kai maka tambaya, shin me an balaga tururuwa, ya balaga tururuwa ka balaga, ya kare ka balaga, ya kaza kaza. Duk tambayar da ya mai, sai shi ba shi ansa, shi mai ne shi. Duk tambayar shi ba shi ansa, shi mai ne. Sai da ya kai shi, kai don mi ina ma tambaya, ni ma tambaya guda, ka kara ka kai mai ne, ce, kai ma ba ka da kawa Allah ba. Ya ce, kai ma ba ka kawa Allah ba. Ai Allah tambayar kai cewa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? An sami asaya fakat. Aka qulta lahu hiya asaya atawakkau alaiha wa asbiha ala qalbi wa hiya fiha ma'arib ukhra. Manzo Allah ya rubuta shi ka ila da biga da Allah. Sai shuru.
Sai ya wuce. Ba da wannan sai da aka samu shekara 900 sannan Imamu Gazali ya zo duniya. Amma Imamu Gazali bayan ya girma, kafin shi girma, duk wanda ya nemi kawo a nan shina ganin ta kwanta ta wani manzon Allah. Ran nan cikin daren nan manzon Allah ya dawo, ya sauko zo Baitul Maqdis, daga nan ya sabo kuma ya dawo Makka, kuma ya karkare kwana cikin ɗakin Ummu Hani. To da safe sai manzon Allah an zo da dole abin da za a faɗi, dole sai an faɗi da kare, an zo da sallah babu hali sai an faɗi, an zo da burgamai, amma dai ita tana cikin burgamin sai an zo da an faɗi, akwai wanda ba a faɗi. To shine ba manzo Allah ya zo bayan ayi sallar su bayan su bayan sai manzo Allah dan juru juru da safiya sai ya zo ya zaune ya zugu shi shira tunanin kaka za a yi shi waɗa mutane cewa wai cikin daren ga ya ce Baitul Maqdisi, har ya ce sama ta farko, ya ce ta biyu, ya ce ta uku, ya ce ta huɗu, ya ce ta biyar, ya ce ta shida, ya ce ta bakwai, waɗanda kowace tsakanin ta dauta ta yi shekara 500 na. Sannan ya wuce ya ce sitar mota, ya wuce ya ce al'arshi, ya wuce ya ce al-kursi, ya wuce ya ce inda sarihul aqlal, ya wuce ya ce kama kausai. A kaza a yi shi wani ɗauka magana. Sai shi na shiga tunani Allah da iko ne daga ga mu mutum da ya biyo Abuja ko da ya sai iske ce da ya sai manzo Allah ko ya ce Muhammadu ala akwai wata sabuwa, ya ce akwai, ya ce mina na, ya ce cikin daren ga Allah ya aiko min Jibrilu, na hau buraka, na tai Baitul Maqdis, na daura buraka, na yi sallah cikin masallacin Baitul Maqdis, na kare, na taka, na sai sama da farko, na har na ga annabi Adam, na ga kakan annabi Adam, har na tsaya wurin nan na yi sallah da shi da sauran annabawa manzanni. Na wuce na sai tara da biyu, na ce annabi Isa da annabi Yahaya. Na wuce na sai ta uku, na ce Harun, na ce ta huɗu, na ce annabi Idris, na ce ta biyar, na ce annabi wa, na ce ta shida, na ce annabi na ce ta bakwai. Na ya ce kai ba shi ne ka wani wannan duk hadisi shi wai cikin dalaka ka tabbatar da ka dawo. Ya ce ruwa da ta hadisi. Yanzu kana gani in tara ma wato bani da haka da bani mudalin da wani hajju kana faɗin mutum ganaga. Ya ce sai kuruwa ya ƙara ya kira ni ne shelar da aka yi sai an nan da sai ga azar. Ya ce bari abin da kawai sai ce cikin dare dare na sai Baitul Maqdis, na dawo. Ya ce kun ji abu sai da ruwa ki ku kun ji mutum da kuɗin sai yana da gani kun ji abin ne cikin dare da kuma ya je ya dawo. Sai dai mutane suka ɗauki mamaki za ka samu yawa ya ce mutum Baitul Maqdis. Ya ce to yanzu ta rage tsakanin mu, sai ɗaya juya ya kama hanya ya bazu da mutane ne suna kama hanya, ya juya sai ga abu ya saranci kai mutumin kada ya zo da wata. Ya ce mi ya ce to kai ne na hana ma ya zo da wata. Ya ce shi ya faɗi abin nan? Ya ce lallai shi ya faɗi, amma ina so mu tare da kai tafiya. Ya ce wai daren ga ya kai Baitul Maqdis? Ya ce a'a, in dai shi ya faɗi, ko da ya zo da labarin sama, na tabbatar da ina gaskata shi, kuma na tabbatar da gaskiya. Saboda haka sai ya ce mu tafi. Sai zo wurin annabi da nashi shi na zuwa, sai manzo Allah daga nan abu ta ya faɗa. Sai ce daren gana yau na tai Baitul Maqdis, na wuce na tai sama ta farko, na wuce na tai ta biyu, na wuce na tai ta uku, na wuce na tai ta huɗu, na wuce na tai ta huɗu, na wuce na tai al'arshi, na wuce na tai kursi, na wuce na tai kaza, na wuce na tai kaza, har na sa tai inda daga Allah ya bani salloli guda biyar. Da Abubakar ce na tabbata, Abubakar ya ce wallahi na tabbatar da magana ta ka Daga ran nan sai aka sa mai suna As-Siddiq, Abubakar As-Siddiq, mai yawan gaskata. Ma'ana sigatul ma'ariga min sadi, mai yawan gaskata, ba wai mai gaskata, mai yawan gaskata ko Siddiq aka sa mai haka. Sai ya ce to mu babu ruwanmu da can, duk da kai ka gaskata ko ka gaskata shi a abin sama, mu babu ruwanmu da nan. Mun inda muka sani Baitul Maqdis, yanzu haka muna da fatake sun da ita. Don haka yanzu muna tambayar ka, duk da mu fataken mu da suka tai can, yanzu kamin mu ma tambayoyi, ka san da fataken mu, ka ga wani fataken mu? Sai ya shiru. Sai ga Jibrilu, su ba su gani, wala kusba an wuri hijabu lara, su ba su gani, sai ga Jibrilu ya ɗauko hoto. Ina ƴan taswira, ƴan taswira masu abin nan wuri su gwada masu aza ka sai ka kai ga wuri. Yanzu suna nan da Jibrilu suna nan ba, wanda yanzu in yayi maka ya ana ka hanya, in ka shigo garin ya baka taswirar nan, in kana so ka gane ce ka, in ka fita ta wata tana gwada ma hanya aka gama. To irin wannan sai aka kawo, aka shirya daga Baitul Maqdis a Makka, aka aje mu manzon Allah. Duk abin da suka tambayi, to da kan Baitul Maqdis, cikin Baitul Maqdis ya akwai gehe kaza, akwai kaza, don bai gani ba wanda ya cikin dare, gehe kaza akwai kaza, gehe kaza akwai kaza, gehe kaza akwai kaza, waje ne wa wuri kaza akwai abu kaza. To mun ji zango na kai da za ce zango kaza. To muna da fatake can suna yana ce yanzu ga wuri kaza. To yau da akwai ce ina tsammanin kamin bullowar rana za su iso nan Makka. Ya ce to nan kare ka ta kare, an kai ya karya yau. Ya ce ku ji abin da ya ce. Ya ce aka ce to abin da ya kamata yau Muhammadu ya kai ya karya, a raba jama'a, wasu su hau, wasu hau itace, a dibi mataki wai don dai a kula a gani. Ina kawo itace, wasu kawo doki, aka zo ana ta dibi, waɗanda suka sa ido wato can bisa doki ga hanya, waɗanda na bisa itace suka sa ido kuma ga hanya. Suna nan, suna nan, suna nan, waɗanda suna dibin rana, waɗanda suna dibin hanya fataki. Masu rana na ce ga rana ga fataki. Gaba ɗaya waɗanda suka ga rana ga fataki. Aka zo suka ce to abin gare na Muhammadu ya ɓaci, abin gare na shi sai na gara shi ya kai sai magana ga da wani duk gaskiya na. Ya ce suka ce amma misali a jami duk a misalin da ya mai kyau ne, duk abin da ya faɗi na misalin da ya ba su na cikin Baitul Maqdisi da waje ne da kan hanya da zango, suka ce duk gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. To dalilin da yasa aka sama sai da Abubakar kenan a Siddiq, wa sadaka bihi Siddiq na Allah mala ya ce wal mu'minuna. To Allah ya ce to ma nan ladina ulaika hum muttaqun, wadanda nan ga su ne masu tsoron Allah, masu tsoron Allah, ma'ana al-muttaqun su ne masu kiyayewa cikin kaki. Allah kiyaye mu da kaki. Waɗannan masu sifa da Abubakar lahu ma yasha'u inda rabbihim, abin da suka so wato inda rabbihim ko Ubangiji su lahu ya tabbatar musu. Zalika abin nan da suka so shi tabbata gare su, tabbas jaza'ul muhsinin, shi ne sakamakon masu kyautatawa la anfusihim ga kawunan bi imanin, sabacin imanin su. Allah ya kara mana imani. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Muna roƙon Allah yadda ya tara mu nan ga Allah ya tsara mu da salama haka. Allah shi gwada mu da mu a junan mu barka. Wannan wata mai alfarma duk alherin da aka samu cikin sa Allah shi gwada arzikin samu sa. Kuma ina so tunatar muna kada mu manta ba, mun shigo 10 na ƙarshen Ramadana, goma mana marmari, 10 na cire ko 10 ko na murnar sallah. To mun shigo 10 da murnar sallah, ga murnar sallah, ga murnar Lailatul Qadr. To zan da ma alhamdulillah da wuri ana ta jayayya Lailatul Qadr, an ce yawo ta kai watanni watanni, har aka dawo tana cikin Ramadana, Mai yiwa na da yake larabci na wasu ba su ji, kuma shi mai karatu da kai ƙarshen huɗu ba ko da biyu. A kiyaye 10 ɗin gane na ƙarshe, nan na aka samu alheri, nan na mutum ka dacewa da ibada ta shekara 84 dare guda. Shekara 84 dare guda, wasu zai 84. To dare cikin ta na 10 ɗin ga a kula da su jama'a. Abinda duk mutum kai na aikin ibada shi ƙara, sai raka'a 10 kuka yanzu ka zaka yi ne. In salatu annabi 100 kuka yanzu kai 200, in 1000 kuka yi ƙara kai 2000. Don a nemi wannan alfarma cikin wannan lokacin. Lokaci na mai wucewa, in ya wuce shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne ya kasance in 10 ɗin ga na ƙarshen Ramadana suka taho, zai ban kwana da iyali ne. Shi komo masallaci shi zauna, har ma su iyali suka zo, akwai yan ruhun da aka mutane na su koma su ba zauna. Ai kai sai ranar sallah a koma gida. Saboda haka mu ko wanda ka iya itikafi, walillahi alhamdu. Wanda bai iya itikafi, an dai ba da hili da mai itikafi da mai zuwa shi na fili shi aiki, duk abu guda abin da aka yi zaman dako ne na Lailatul Qadr ya tabbata, yarda Allah aka so. To duk mutumin da ya dace da daren nan yayi ko da nafila raka'a biyu na ya dace da su, daren nan ya dace. Saboda kar mu yi wasa, mu game duk da raga mu raya su kamar da annabi kai duk mu raya har mu dace da wannan annan. Yau dai mu ya gari da daren wuturi, don kusan yau 21, jiya da daren wuturi, yau dare 22, gobe dare 23. Kada mu yi wasa, al'amari na alheri su wuce mu. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu bayan mu. Allah ya gafarta mu malaman mu. Allah ya gafarta mu. Wasu na tambaya cewa a yi musu bayanin salatu tasbihi. Salatu tasbihi sallah ce mai muhimmanci, wadda don saboda muhimmancinta, ka san da yawa akwai abin da aka ba kowa, akwai abin da aka zaɓa wasu a ba su. To ita salatu tasbihi tana daga cikin abin da manzon Allah ya zaɓi babansa Abbas da ita. Lalle ko inda ba ta da muhimmanci da annabi ya zaɓa babansa Abbas da ita. Ita ta ya ce mai, "Baba, ko kana so in baka kyauta? Ko kana so in maka alheri? Ko kana so in maka baiwa?" Ya ce, "Ina so." Ya ce, "To ga sallah za ka yi. In kana so haka, ka tashi ko da daddare ko da rana, ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko kai mata Fatiha da sura." Annabi bai ce ga sura ba, amma malamai sun kawo surori masu muhimmanci su wani. Sun ce raka'a ta farko bayan Fatiha, ai iza zulzilatil ardu zilzalaha, domin karanta gudata kamar ka karanta rubu'in Alqur'ani. Kaga ga lada, ga lada. Bayan ka yi Fatiha ka yi iza zulzilati ga raka'a ta farko. Bayan ka sallama, bayan ka ƙara karatu ainihin iza zulzilati, sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ko kuma alhamdulillahi, ko subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan duk wanda kai yayi, malamai sun kawo wannan, wato duk wanda kai yayi. In ka tsaya ga baka sa wala hawla wala quwwata illa billahi, riwaya hadisi ba ta saki ba. Akwai riwaya ta hadisi kuma ta saki. Kai wannan guda 15, kana tsaye kafin kai ruku'u. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, ko ko la hawla wala quwwata, ɗaya, kai biyu, sai kai 15, sannan sai kai ruku'u. In kai ruku'i kai 10, bayan ka yi tasbihin nan da aka yi, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbil, to bayan ka yi shi sai kai guda 10. Bayan ka yi 10 sai ka tashi tsaye. In ka tashi tsaye sai ka yi su guda 10, sannan ka sai ka yi ruku'i, sannan ka sai ka sujada. Cikin sujada ta farko sai ka yi guda 10. In ka taso daga sujada, zaman nan za ka yi da tsakanin sujada da sujada, shi ma sai ka yi 10. In ka koma ka yi sujada ta biyu, cikin ta sai ka yi 10. In ka taso ga sujada ta biyu, ko kana zaune Kamin ka tashi ko kuma kai julusul istirahi, duk da shi ma akwai hadisi ingantacce. Duk wanda kai kamin dai ka tashi sai kai 10. In kai 10 sannan ka tashi tsaye kai karatu. Kaga tsaye kayi 15, kayi ruku kayi 10, ka taso da ruku kayi 10, kayi sujada ta ruku kayi 10, kayi ta biyu ka taso da sujada ta biyu kayi 10, ka koma sujada ta biyu kayi 10, kayi sujada ta biyu kayi 10, kaga ya zan 75, 75. To ana so raka'a ta biyu ita kuma bayan kayi fatiha ka karanta mata iza ja'a. Bayan ka kare iza ja'a to sai ka koma yin wannan ga kai. Kai tsaye 15 cikin ruku'i 10, in ka ɗaukar ruku'i 10, in ka tafi gida 10, in ka taso ka sujada zaman da aka yi na tsakanin jira jira 10, in ka koma sujada ta biyu 10, in ka tashi ka sujada ta biyu kamin ka miƙe tsaye ko ka ji rukun isra'i ko kuma ka kana haka nan ka je ka zo ka sujada kai 10 sannan ka tashi, shi ma 75. Kuma shi ma sai ka zauna ka tahiya, sai ka riƙa ta fita kai tahiya, sai kai tahiya inda da dare na sallama za ka yi. Don manzo Allah ce salatul laili masna masna. Don wannan hadisi inda rana na malamai sun baka zaɓi, in ka ga dama ka sallama, in ka ga dama ka tashi da uku. Ai ka tashi da uku, ita ma ba ka fatiha ka kare, sai ka karanta alhakumut takasur, ita ma kamar ka karanta rubin alqur'ani, ita ma sai ka karanta, sai ka kare ta, sai ka yi subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah kai 15, kai ruku'i kai 15, ka ɗauko ko kai 15, kai ruku'i kai 10, ka ɗauko kai 10, kai sai na ɗauko kai 10, ka taso kai 10, ka sake sai da biyu kai 10, in ka tashi ka sai da ta biyu kuma kamin ka miƙe sai kai 10, shi ma 75. Ka samu 75 su uku, sai ka miƙe tsaye. In ka tashi tsaye sai ka karanta Fatiha, ka karanta qul huwallahu, suratul Qur'an. In ka karanta ta ka ƙare, sai ka yi tafi na 15, sannan ka yi ruku'i. Cikin ruku'i kai 10, ka taso daga ruku'i kai 10, in ka ce ka sai da ruku'i kai 10, in ka taso ka sai da ruku'i kai 10, in ka koma sai da ta biyu kai 10, in ka tashi ka sai da ta biyu, wato sai ka yi zaune kafin ka fara karatu ta biya sai ka yi 10, sannan ka karatu da kaga ya zan 75, 75 su huɗu kenan. In ka ƙidaya za su baka 300 kenan a cikin raka'a huɗu. To in ka yi wanga sajada, in ka yi wanga sallah, manzo Allah ya ce ma Abbas, in kana da iko ka yi so guda cikin rayuwarka, in kana da iko ko wace shekara ka yi, in kana da iko wata duk ka yi, in kana da iko sati duk ka yi, in kana da iko kullum ka yi, kullum ka yi. Idan ka yi ta, Allah ya gafarta maka zunubinka wanda ka yi da gangan, da wanda ka yi kuskure, da wanda ka sani, da wanda ka mance, da wanda ka yi bayyane, da wanda ka yi asirce. Ga shi nan dai matsayi guda takwas aka ba su ba. Sannan duk Allah ya gafarta maka. Duk wanda ya wannan dama abin da sha makin muka Allah ga biyan bukatu shine da yawan kamar. To duk wanda ya yi ta zunubi ne duka Allah ya yi, da wanda ya yi da gangan, da wanda ya yi da kuskure, da wanda ya sani, da wanda bai sani ba, da wanda ya bayyane, da wanda ya asirce, duka Allah ya gafarta mishi. Duk Allah ya gafarta. Saboda haka wannan ita aka ce masa salatu tasbihi, tana da kyau ƙwarai da gaske. Ita wannan don neman gafara. Sannan akwai salatul hajat. Salatul hajat suna da yawa. Akwai ta raka'a biyu, akwai ta raka'a huɗu. Ta raka'a huɗu ita muka yi basuwa da yawa, wadda aka yi raka'a huɗu masu sauƙi. Don abin da sa muka bashe ta, saboda don a karanta kulhuwallahu da yawa. Kun san su ba alƙur'ani ce, shi yasa ta ɗauki sulusin alƙur'ani. In ka karanta guda, awa ka karanta kasa alƙur'ani kashi uku, ka karanta kashi guda. In ka karanta biyu, kamar ka karanta kashi kasa uku, ka karanta kashi biyu. In ka karanta sau uku, kamar ka sauke alƙur'ani na nan. To akwai salatu kulhuwallahu, ana ce mata salatul hajati, wanda mutum kai ita ma akwai ahadisu da yawa da suka zo da ita, sawa ingantattu na ko ba ingantattu na ba, amma dai ahadisu zo da ita. Ita ko wanda ya dace ta raka'a huɗu ce kamar wata wanka, amma bambancin su ita karatu ne kawai.
Raka'a ta farko za ka yi Fatiha da qul huwallahu 10. Ta biyu za ka yi Fatiha da qul huwallahu 20. Sai ka zauna ka yi tahiya. Inda daddare na ka sallama, inda rana na an baka zaɓi. In ka tashi ta uku, bayan ka yi Fatiha ka yi 30. Ta huɗu, bayan ka yi Fatiha ka yi 40. Kaga in ka lisa ka samu qul huwallahu 100. Ka zauna ka yi tahiya ka sallama. In ka sallama, ka karanta qul huwallahu 50. Ka yi istighfari 50. Ka yi salatin annabi 50. Ka yi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To idan ka yi ta, wato malam ya ce wurin nan da ka zauna ka yi addu'a, wato ba ka ta duwa yin ka ba su bani wurin nan wace Allah ya ba bukatar ka. To ita ko wannan a yawaita ta cikin wannan lokacin, ko ba cikin wannan lokaci balle cikin wannan lokaci na ijaba. Sannan kun san halin da muke cikin ƙasar, mun san ana son a wargaza mu, musamman mu arewa, an maishe mu a dabbobi. Saboda haka mu yi ƙoƙari a yi ta yi, mu roƙa ma ƙasar mu zama lafiya, musamman arewa. Mu roƙi Allah ya ba mu zama lafiya. Sannan mu yi ta addu'a, shugabannin mu sun makace, Allah ya mai su musu ganin su. Kowane su ya makace, bai damu da kowa ba, mulki kawai shi kallo. To mu roƙa musu Allah ya shirye su. Shugaba in ya samu matsala, kowa ya samu matsala. Addu'a aka musu, mun sa musu addu'a, Allah shi rurrashe su. Mu ta musu addu'a, Allah shi gwada musu wato gaskiya, kuma shi aza su gare ta. Allah shi gwada musu gaskiya, su shirye da su akan ta. Wannan shi an wajibin mu ta yi. In ba mu ta yi ba, duk inda sun ka faɗa, ila sai mu faɗa za su shiga. Saboda haka mu yi ta addu'a, Allah shi gyara halayen mu, gyara shugabannin mu. Allah ya ba mu zama lafiya cikin ƙasar mu. Allah ya kore mu da damuwa. Wanda suka taimaka mana ga wannan aikin na alheri, Allah shi biya bukatunsu. Wanda suka roƙi mu musu addu'a duk inda suke, Allah ya biya bukatun mu da nasu. Allah, ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirye mu da su. Allah ka gyara halayen mu, gyara halayen mu. Allah ka ba mu zama lafiya. Ka sa ka kore mu kowace damuwa. Yan uwan mu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da Allah lafiya, Allah ka ƙara mana. Don girman Alƙur'ani, don girman da saukar Alƙur'ani, don girman wanda aka saukar Alƙur'ani, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, adada ma fi ilmillahi, salatan da'imatan bi dawami wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Masu tambayoyi su yi haƙuri saboda waɗanda suka rubuto, sannan tambaya a zanka rubuto a wadda.
اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا